Ƙanin Mijina, wanda Zahra'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta wallafa. Kuma muna maraba da saƙonninku a kan lambobin waya 08097710008 da kuma 08136632048. To idan dai masu haro za su tuna, ashirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Din da Zuhura sun kama hanyar zuwa gidan Abban. Muka ji sun isa gidan sun yi fakin, sai ga mota Abban shi ma ya iso. Ganin Din ya sa Abban ko ƙofar motar bai rufe ba, ya ƙaraso yana faɗin, "Sai kuma ga ka." Ya fashe da dariya ya ce, "To ya za a yi?" Muka ji Husna ta rufe motar su yayin da Zuhura ta fito suka yi murmushi lokaci ɗaya. Husna na faɗin, "Sannunku da zuwa, mu ƙarasa." Zuhura ta ce, "O, ke ce mun kusa dukan gurbi." Ta yi murmushi, "Ai Lubna na nan, mun je can gurin Hajiya ne kakanmu, jiya ta dawo daga Indiya, an yi mata aikin ido." "Allah sarki, da fatan dai aikin ya yi kyau." Ta ce, "An yi sa'a ƙwarai." Muka ce suka ƙarasa, 'yan biyunsu suka kwaso da gudu suna "Oyoyo Abba, oyoyo Umma." Yaran suna da kyau ƙwarai. Zuhura sarkin son yara ta rungume su suka dube ta saboda ba su santa ba. Ta ce, "Sunana Anti Zuhura." Sai suka dubi juna. Alhussein ya ce, "Alhassan, ka santa?" Cikin muryar yara ya ce, "A'a, ni ban santa ba. Uncle Shiram ya ce mu daina kula wanda ba mu sani ba, mu ba ruwanmu." Suka gudu daga wajenta suka nufi ummansu. Muka ji ta rungume su tana cewa, "Ina Firdausu da Abubakar?" Suka ce Uncle Sudais ya fita da su akan babur ɗinsa, sun tafi su siyo sweet. Ta gyaɗa kai ta ce, "Kun gaida anti?" Suka kalli juna, "Ai ba mu santa ba." Sai ta ɗan sha kunu, "Sai kun santa za ku gaida ta?" "Kai umma, ke baki sani ba, ai in ka gaida wanda baka sani ba tafiya yake da kanka." Ya shafi kansa ya ce, "Gashi kaina mai tsada ne." Zuhura da Husna suka fashe da dariya yayin da Alhassan ya ce, "Allah nawa ya fi tsada." Ta dube su ta ce, "Maza ku je ku ce da momi na dawo." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Suka fita da gudu, daidai lokacin suka isa falon. Husna ta iya saukar baki, nan da nan ta cika musu waje da snacks iri-iri da lemo. Lubna ta shigo suka gaisa ta ce, "To Din, yaushe rabon da in ganka? Ni kar in yi ƙarya, tun ranar dinner ɗin bikinmu ko?" Ya ce, "A nakan leƙo amma ba na samun ki." To sun ɗan jima suna hira, daga ƙarshe suka yi sallama suka fito. Wannan karon Din ke jan motar. Sun isa supermarket, sun shiga sun yi sayayya sosai, don har 'yan uwanta ta sayo wa kowace man da take shafawa, ya biya suka fito. Dab da magariba ya yi parking. Ta yunkura da niyyar fita sai ya sanya security ya ce, "Baki ji ba." Ta juyo ta dube shi. Ya ce, "Ina son mai wata magana." Ta gyara zamanta ta dube shi. Tana mai da duk wani al'amarin Yayadin da muhimmanci saboda shi mutum ne mai natsuwa, ya haɗa halayya na adalin mutum. Daga ganin tsarinsa da takunsa ka san mutum ne da ya san kansa, ya san darajar duk wani ɗan adam. Ta natsu suka kalli juna na sakonni ta ce, "Ya Din, ina jinka." Ya saki murmushi mai ƙayatarwa wanda yake daɗa masa kyau. "Zura, lokaci ya yi da za mu daina zolayar junanmu. Lokaci ya yi da za mu fito fili mu nuna wa iyayenmu mun aminta da juna." Tsoro, firgita da razana Zuhur ta yi su cikin lokaci ɗaya. Din ya dube ta sosai, ya zuba mata ido, yana duban sake wadda ta yi. Ya ce, "Zuhura, tsakaninmu babu rufi. Allah ya sani, tun ina ƙarami, tun ban san menene so ba, Allah Subhanahu wa ta'ala ya dasa min son ki da ƙaunaki, wanda babu mahalukin da bai san haka a cikin gidan nan ba. Baffa ya tambaye ni ra'ayina a kanki, na ce sai mun gama magana da ki. To Zuhra, menene ra'ayinki a kaina? Ki fito fili ki sanar da ni gaske ke a kaina. Soyayya gaskiya ce, don na jima ina son fidda ki daga zuciyata, tunda ni gani nake kin mai da lamarin tamkar wasa." Ta yi shiru tana kallon sa. Can ta sunkuyar da kai. Duk da sanyin cikin motar amma Zuhura gumi take. Ita kan ba za ta iya duban idon Yaye Din ba, duk tsaurin idonta ta ce ba ta son sa. Gaskiya ba za ta iya ba. Ita kan ko.
Ko za a kashe ta kuma ba za ta yi auren zumunci ba. Ina za ta kai son da take yi wa Jafar? Tab, wallahi ita ba za ta taɓa yadda ta auri Yayiddin ba. Ya dube ta ya ce, baki ci komai ba. Sai ta kasa koda tari. Shikenan, ki je ki yi tunani, ki yi shawara, ina jiran ra'ayinki don ni ɗan uwanki ne. Ina son ki dawwama cikin farin ciki, ba zan so ki shiga damuwa ba. Ya buɗe mata ta fita, hawaye kawai ta ji tana zubarwa saboda ta sani ta ɗauko wa kanta da babu gammu, kuma ta sani sarai mahaifiyar Yayidin ita ce tauraruwa a cikin matan gidan. Haka Din shi ne tauraro ɗin Hajiya, haka Baffa yana son su, kowa na gidan ya sani. Haka ta shiga gida jiki a saɓule tamkar kazar da ƙwai fashewa a cikinta. Allah ya taimake ta babu kowa a falo, duk kowa ya shiga yin sallah. Tana shiga ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala, ita ma ta fita don bin jam'i, raka'a ɗaya kawai ta samu. Sai da ta idar ta dawo falo ta shiga ta ce da Hajiya sun dawo. Ta ce to sannun ku da dawowa. Sumayya ta ce oyoyo Zuhura, me kika kawo mana? Ta ce na yi muku tsaraba, ki je ku duba, kowa ya san nasa. Suka miƙe suna faɗin sai matar Yayidin, Allah ya bar ku tare. Ba amun ba, ta faɗa. Zuciyarta kuwa ba ta komai sai ƙuna da zafi. Ta kasa bacci saboda maganganun Yayidin ke yawo cikin tsakiyar kanta, ji take tamkar a yanzu Din ke faɗa mata. To yanzu menene abun yi? Ya zama dole ta taka wa abin burki tun kan ya kai kunnen Babba. A hankali ta miƙe ta je ta ɗauro alwala ta yi raka'a biyu. Addu'ar ta ɗaya ita ce Allah ya ba ta Jafar ko ta wani hali, domin ita ji take Jafar shine rayuwarta, ita tana ji za ta iya ɓatawa da kowa don ta faranta wa Jafar. Ita kan addu'ar Allah ya mallaka mata shi kawai take. Da safe ma da azumi ta tashi, duk dai akan buƙatar Allah ya ba ta Jafar. Ta fito daga lakca ita da Basira. Basira ta ce Zuhura, wa me ke damun ki? Na ga kin rage walwala. Ta ce ba wani abu, kin san rayuwa ce. Ta dubi Basira ta ci gaba da cewa wai watanni nawa ya rage mana a makarantar nan? Ta ce wata 3 mana. Sai ta ɗan gintse fuska ta ce kin sani Basira ina da damuwa. Ta ce na sani Zuhura, ina ganin ki na gane, menene matsalar ki? Ta kama hannun Basira ta ce zo mu je mun yi magana a hanya. Sun taho suka haɗu da Jafar. Yayin matuƙar kyau, sai yake da farar shadda, takalman sama fari ne. Wani sanyi ya ziyarci zuciyar Zuhura ta murmusa, shi ma ya mayar mata. Ta ce ina zuwa? Ya ce zan tafi gida ne. Ta ce mu je in ajiye ka. Ja ki je abinku don ina son ganin wani abokina. Sai ta kalle shi ta ɓata rai ta ce wai me yasa kake haka ne? Duk sanda na ce zan aje ka baka amincewa, saboda me kake min haka? Gaskiya ina jan haushi fa. To baya son ɓacin ranta ko kaɗan, ya ɗan dabarbace ya ce sorry, ki yi haƙuri mu je. Suka jera gwanin sha'awa, ita kanta Basira sun burge ta, ita ke jan motar yana gefenta, Basira na baya. Ta dube shi ta ce ya inna? Ya ce ta je can garinmu Garko. Au dama ko ‘yan can ne? Ya ce yi, ban taɓa gaya miki ba. Ta dube shi ta ce wai me yasa baka son kawo min ziyara? Sai gabansa ya faɗi. Ya dube ta a natse ya ce ina ganin daraja ta bata kai ya taki ba. Kin san Hausawa sun ce kowace ƙwarya da abokin burminta. Ta ɗan juyo ta dube shi yayin ta mai da hankalinta kan tuƙin da take yi. Ta yi murmushi kawai ta ce Jafar, shi in tambaye ka mana, ina fatan za ka bani amsa tsakaninka da Allah. Ya ce insha Allah. Ta ce wa ya halicce ka? Ya ce Allah. Wa ya halicci mawadaci da matalauci? Ya ce Allah. Kana da yaƙinin za ka kai gobe? Ya ce a'a.
Ka san me za ka zama gobe? Ya ce ban sani ba. Murmusa. Sannan ta ci gaba da cewa, Jafar, kana so na? Sai ringa murmushin da ya fidda asalin kyansa ya ce, Zuhura, wannan wace irin tambaya ce? Ta ce amsa ta kawai nake so. Ya ce, Zuhura, ina son ki, son da ba zan iya misaltawa ba, domin ni kaina ina jin tsoron yadda son ki min mugun kamu. Ba zan iya gaya miki adadin son ki da ƙaunaki a cikin zuciyata ba. Ta ce, to in har kana so na da ƙaunata, wani muradi kake da shi a kaina? Ya ce, ke ma kin san muradina ba zai wuce a ce mun zama ma'aurata ba, ta yadda za mu rayu a inuwa ɗaya? Ta ce, to wace hanya ya kamata ka bi don ganin mun zama haka? Eh, hanyar ita ce in roƙi Allah ya bani ki, don na san babu mai mallaka min ki sai Allah. Good, ta faɗa. Ina son ka ringa zuwa zance gidanmu, sannan ka roƙi Allah, shi zai iya mallaka maka komai na rayuwa. Daidai lokacin ta isa ƙofar gidansu ta tsaya, sun jima suna hirarsu, sun ma manta da wata halitta wai ita Basira. Sun jima sannan ya fita, ya ce ta yi jiransa jibi zai zo saboda zai tafi Garko shi da ƙaninsa. Yana fita ta ɗan jiyo ta dubi Basira ta ce, ya aka yi ƙawalli, dawo gaba. Ta ce, a banne a nan don na ji daɗin zama. Ta ce, wallahi ba ke isa ba, don ba zan zama direban ki ba. Basira ta dawo ta ce, sai da Jafar ya fita zaki tuno da ni? Ta ce, no ƙawata, kar mu yi haka da ki, kin san ina son Jafar ne fiye da yadda nake son kaina, don ba zan iya ƙayyade ƙaunar Jafar a zuciyata ba. Basira ta kalle ta amma ta kasa furta komai a gare ta, don ji ta yi kamar ta rufe ta da duka. Babu wacce ta ƙara yi wata magana har suka isa gidansu Zuhura. Sun isa, suna fitowa yayin yana farfajiyar gidan yana safa da marwa, don ya hango lokacin da Jafar ya shiga motar ta kafin ya ƙaraso sun tafi. Ya yi mamakin daɗewar da suka yi bata zo gida ba, to ina suka je? To ganin tare suke da Basira ya ɗan rage jin zafi. Basira ta ƙarasa inda yake ta ce, ya ɗin, barka da hutawa. Ya dube ta ya ce, ina son magana da ke. Ita kuwa Zuhura ganinsa a haka ya sa ta rashin jin daɗi, don Allah ya sani tana so ta gan shi cikin walwala. A yanzu ta kalli ƙwaye idonsa ta gano zallar ɓacin rai. Gabanta ya ba da ras, ta ja ta tsaya. Ya dube ta ya ce, lafiya? A'a, na tsaya Basira ne. Na ji ka ce kana son magana da ita. Ya ce, to ban neme ki ba, ki je abinki, ban son ganin ki a gurin nan. Ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta juya, zuciya tana suya. Kai tsaye ɗakinsu ta nufa. Basira ta yi tsuru tsuru ta ce, ya din, lafiya? Ta ce, babu matsala, ina son in san daga ina kuke. Ta ce, daga makaranta mana. Ya ce, ki ji tsoron Allah, na ga sanda kuka ɗauko Jafar kuka fita daga makaranta. Ina son in san daga ina kuke. Ta ce, gida muka kai shi. Shi ne cinyewa a gurinku? Ko kuma taku wayewar kenan? To a gani na tsarin ku bai yi ba, bai kamata a ce ku ke bin namiji ba, ba shi yake bin ku ba. Tun da nake ban taɓa ganin Jafar a gidan nan ba. Ni kan lamarinsa yana bani tsoro. A matsayinki na aminiyar Zuhura, bai kamata a ce kin kasa fahimtar da ita ba? In so ya makantar da ita, ke ma kin makance ne? Aminci ɗaya ne, Basira, in kin ki fahimtar da ita, Allah yana kallon ki. Amfanin amini in ya ga za ka faɗa rami, ya nuna maka ramin. In ka kasa ganewa, ya yi duk iya dabarar da zai yi don kar ka rubta. Ya juya ya tafi, ya bar Basira hawaye yana bin fuskarta. Wato ita a yanzu ‘yan uwan Zuhura na zarginta bayan tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin ta ganar da ita abin da ake nuna mata. A tsakiyar gado ta same ta ta haɗa kai da gwiwa. Shigowar Basira ya sa ta dube ta ta ce, me ya ce miki? Don Allah faɗa mu. Ta samu gefenta ta zauna. La Basira, kuka kika yi? Me ya ce miki? Ta ce, Zuhura, yau ina so mu yi magana ni da ke, mu daina ruɗu, don Allah faɗa min tsakaninki da yayanki. Ta sunkuyar da kai ta ce, Amma dai kin san ina son Jafar ko? Wallahi in duk duniya za su haɗu don ganin na rabu da Jafar ba zan iya ba. In ma ya sa kike min magana akan Jafar ne, za ki ɓata bakinki domin ina son sa, rabuwa da shi ba zan iya ba. Ta zuba mata ido tana kallon ta kawai ta ce, to ni zan wuce gida, gobe ma haɗu. Sai ta saurin miƙewa ta ce, a mun fasa zuwa unguwar? Eh na fasa, ta faɗa a fusace. Zuwar ta ce, kai ƙawata fushi kika yi? Ta ce, ya zan yi fushi akan abin da kika zaɓa wa rayuwarki? Ni na isa in hana ki? Ta ce, to zo ki ji. Ta ja hannunta ta ce, ki yi haƙuri ƙawata, ina son Jafar da yawa, zan iya mallaka masa komai da na mallaka, zan iya bashi raina ma. Basira ta yi tsuru don abin ya yi mata yawa, don Zuhura ta yi nisa. Da Allah mu bar maganar, in ji Basira. A falon Baffa yana zaune yana cin abinci, Din ya shigo. Murmushi Baffa yayi ya ce, Malam Din. Ya ce, Baffa sannu. Ya ce, an gaya maka ina kiranka? Din ya ce, an gaya mun, shi yasa na ce bari in zo tun da kana gida. Baffa ya ce, dama ina son ganin ka ne, ina son in san yaushe za ka gama karatu saboda batun aikinka. Ya ɗan gyara zama ya ce, Baffa, ai na kammala don saurana sati 4. Ya ce, to ka ce komai ya zo daidai sai batun aure. To za ka bar Zuhura aiki tunda Abuja ne inda za ka yi aiki? Ina ga sai in sama mata aiki a can. Kana ra'ayin ta yi aiki? Ya ce, zan bata mana Baffa. Ya ce, yawwa Zaharaddin, Allah tabbata mana da alheri. To Zuhura tana zaune kan dressing mirror tana gyara ɗaurin ɗan kwali, wayarta da ke yashi a gefe ta ɗauki ihu ta ɗauka. Ganin ya Din ne ta ɗauka. Ta ce, yayana? Sai ya ji sanyi har cikin ransa ya ce, ki fito ina jiranki. Ce, to ina zuwa, ta faɗa ta sake fece jikinta da wani turare ta fito tana taku a hankali ta same shi a zaune a ƙasan bishiyar kashu ta ja kujera ta zauna. Ƙamshin turarukansu suka haɗu suka ba da wani irin ƙamshi mai daɗi. Ta ɗan kashe muryarta ta gaishe shi, ya amsa, ya ajiye jaridar da ke hannunsa ya tattara ɗan guntun hankalinsa waje ɗaya. Ya ce, Zura, ina son mu yi magana ta fahimtar juna saboda kin san yadda Baffa yake haɗin zumunta a gidan nan. To ni ina son samun soyayyaki don ke nake so ba wai shawarta ki nake ba, ina son mu fahimci juna. Ni ba zan matsa miki ba in ba ke son na ki aure ni, saboda ba zan samu natsuwa da ke ba in har ba kya so na. Na fi so in samu soyayyaki. Kar ki cuce ni, ma'ana ki fito fili ki sanar da ni gaskiyar lamarin, saboda ba na son in kware ki, son da nake miki ba zai banne in kware ki ba. Ki fito fili ki sanar da ni, domin Baffa ya soma magana akan lamarin aurenmu. Sai gaban ta ya faɗi. Ta ce, ni fa ban gane nufinka ba. Ya ce, kin sani sarai ina son ki, kuma na fito fili na sanar da ki, amma baki sanar da ni komai ba. Haka ne ya din, ni ina son ka ina ƙaunar ka, duk cikin zuriyar mu babu wanda nake so kamar ka. Wallahi ya din, na tsana auren zumunci, ba na son sa. Hakan ya sa ni na yakice ka daga cikin zuciyata. Da a ce ba mu haɗa jini da kai ba, to ba ni da miji sai kai, amma a yanzu ba zan iya auren ka ba saboda kai jini na ne. Banji a lokacin in an tsaga jikinsa za a ga jini saboda girgiza. Zuhuran da yake so kamar ransa, yarinyar da yake ganin ita ce rayuwarsa, ita ke faɗa masa haka? Lalle da sake. Ya dube ta da idanun da suka kaɗa suka yi ja, kai ka ce irin sun yi taruwar jini. Ya ce, tashi ki je abinki tunda baki sona, ki je abinki. Sai ta sanya masa kuka. Ta ce, yaya din, ina son ka, ba zan dai iya auren ka ba, ina so ka fahimce ni, domin kai kaɗai ne za ka iya fahimtar da Baffa. Ina so ka gane ni Zuhura da son ka a damfara a zuciyata. Ya daka mata tsawa ya ce, je ki abinki, ba na son jin kalamanki don suna yi min ciwo, ba zan saurare ki ba, tunda ba kiya so na. Ke da na damƙawa ƙaunata, faɗa min macen da za ta so ni, don Allah tashi Zuhura je, kalamanki suna yi min ciwo.
Sai ta miƙe jiki babu laka ta fita, yanda ya bi ta da kallo yana fidda wani zazzafin numfashi. Yana shiga ɗakinsa ya ringa jin juwa na ɗibarsa, lalle Zuhura ta ba shi mamaki. Amma zai zuba mata ido ya ga inda ta sanya gaba. Misalin ƙarfe 10:30 na safe, Zuhura ce har cikin ɗakin Yayaddin ta same shi kwance kan dogon kujera. Ta zauna ƙasan kafet dab da kujerar da yake ta ce, "Yayaddin, na zo gurinka jiya na kasa bacci saboda yadda na ga ka shiga wani hali. Ba na son damuwarka, ba na son ɓacin ranka. In dai magana aurenmu za ta faranta maka rai, ni zan aure ka." Ya ɗan yi murmushi ya tashi zaune ya ce, "Kin damu da damuwata?" Ta gyaɗa kai. "To saboda mai baki son ki auren zumunci?" Ta ce, "Saboda an ce ba ma auren bare, kuma in mun auri bare sai hamshakin attajiri. Ni Zuhura ina son in fita daban a cikinku, na fi son in je waje in samu miji kuma ba mai kuɗi ba kamar yadda ake faɗa." "To kina da wanda kike so?" Tambaya. Ta gyaɗa kai. "Ina son Jafar, shi nake so in aura." Ya ɗan yi murmushi. "Shi Jafar ki yi magana aure da shi?" Ta girgiza kai, "Ban mu yi ba." "To kina ganin a yanzu in an ce Jafar ya fito ya aure ki zai iya bugun ƙirji ya fito?" Ta gyaɗa kai. Ce, "Shikenan Zuhura, na fi son farin cikin ki akan nawa. Ina son in tabbatar miki ni cikakken masoyi ne, in dai magana aure ni da ke ce ta rushe." Sai ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Na gode." To tun daga ranar Din ya daina farin ciki, ba shi da walwala saboda ya rasa muradinsa, ya rasa masoyiyarsa, don shi kaɗai ya san yadda yake son ta sai Allah da ya halicce shi. Komai nasa ya yi sanyi, wannan canjin nasa har ya sa a gida aka soma ganewa. Don ya sake kwata-kwata. Da farko hajiyarsa ta yi tsammanin ko canjin yanayi ne baya jin daɗinsa, amma kuma sai ta kula abin gaba yake, saboda haka da safe da ya zo gaida ta, ta ce, "Dini." Ya ɗaga kai ya dube ta, ta ce, "Wai ko lafiyar ka kwana biyu?" Ya ce, "Lafiya, me kika gani?" Ta ce, "Haba Dini, duk da cewa dama can ba wata fara'a ce da kai ba, amma kowa ya dubi fuskar ka ya san akwai damuwa a tare da kai." Ya ce, "Hajiya, bani da matsala." "To ya tsakaninku da Zuhura ne?" Ta tambaya. Ya dube ta ya ce, "Tsakaninmu babu matsala." Ta ce, "Ka tabbata? Domin Sumayya ta tsegunta min Zuhura na da wanda take so. In haka ne ya sanya ka a damuwa, ka sa a ranka Zuhura ta zama taka." Ya ce, "Haba hajiya, in har ta ce ba ta sona, za a yin auri macen da ba ta sona. Kawai hajiya ki manta." To sai yanzu ta gano damuwar ɗan nata. Din ya kunna kan motarsa sai ya ga Jafar a bakin gate ɗin gidansu. Mai gadi ya hana shi shiga. Suka gaisa, ya ce, "Shigo." Yana shigowa ya ringa raba ido saboda yadda ya ga haɗuwar gidan. Ya sake yankewa a ransa ya san ya rasa Zuhura. Din da kansa ya yi kiranta a waya. Ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, sai ta je ta ɗauka. Ya ce, "Ki fito, kana da baƙo, wannan Jafar ɗin ne." Ta ce, "Ga ta nan fitowa." Ta sake gyarawa, sai Samira ta zumburi baki ta ce, "Ki yanzu zuwa zaki? A gaskiya Zuhura kina son saka rayuwarki cikin fushin Baffa. Sanin kanki ne Baffa yana faɗa mana mu kiyaye fushinsa fa, bai iya fushi ba." Sai ko ta ce, "Shikenan sai in cuci kaina bayan ni ce mai zaman auren." Ta fice tana jin nishaɗi. A yau shine zuwan Jafar gidansu na farko. Kafin ta iso, kayan motsa baki sun iso. Sai da aka shaƙe wani ƙaton faranti. Din yana hangen su, zuciyarsa tana ƙuna, yana jin ina ma shi Zuhura ke so, tabbas da sai ya ji yadda ita daɗi. Yana kallo ta zauna cikin sakin fuska, farin ciki mara misaltuwa a fuskar ta ya bayyana, sai ya juya ya shige ɗakinsa. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina, wanda Zahra'u Baba ya sai ta wallafa, shirinmu na Rai Dangin Sai mun.